الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه وغيرهم، وهو حديث صحيح. أيها المسلمون، لقد ضرب لنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أروع الأمثلة في حسن التأسي، في حسن اتباعه صلى الله عليه وآله وسلم، وكذلك من بعدهم. فهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو يطوف بالبيت الحرام وهو يقبل الحجر الأسود فيقول: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقبلك ما قبلتك. أبو داود. عباد الله، لا يتسع المقام لذكر مزيد من الأمثلة الرائعة التي تجلى فيها حرص الصحابة على متابعة نبيهم صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن سنختم بما رواه ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل من الصحابة رضي الله عنه، فنزعه وطرحه وقال: أيعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده؟ فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خذ خاتمك فانتفع به، فانتفع به. قال: لا والله لا آخذه أبدا، وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فاتقوا الله أيها المسلمون، وتمسكوا بسنة نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، واقتدوا به، واقتدوا بهديه لعلكم تفلحون. فيا سعادة من سار على سبيل نبيه وهداه، ويا شقاوة من خالف أمره واتبع هواه. قال تعالى: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون، يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل، ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. عباد الله، وصلوا على حبيب المصطفى. Ya ku bayin Allah, a munasaba ta wannan safiya ta yau, malam kunna muna wutan. Ya ku bayin Allah, a wannan munasaba ta wannan safiya ta yau, Juma'a, wata ta yi daidai da 26 ga wannan wata na Shawwal, shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga wata na biyar, shekara ta 2022 miladiya. Maudu'i ko kuma topic na huɗubar mu a yau yana magana ne akan wato wajabcin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin al'amuranmu na addini da kuma rayuwarmu ta duniya gaba ɗaya. Mu yi kwaikwayo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zama nashi za mu yi, ya zama nashi za mu bi, ba za mu bi na kowa ba sai nashi. Wannan wajibi ne ga dukkanin musulmi a duniya idan yana so ya wanye lafiya, idan yana so ya ƙare da duniya lafiya, kuma ya zo ya haɗu da Allah salim alim. Da haka wannan topic namu yana magana akan wajabcin biyayya da kwaikwayo da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a rayuwar musulmi. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya ma'aiki tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ya zama abun koyinmu, ya zama shine za mu kwaikwaya a cikin harkar rayuwarmu gaba ɗaya, kuma ya sanya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ɗaya daga cikin rukunai na addininmu na musulunci, na imani. Sannan ya sanya Tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ce ta tsira, hanya ce da za ta kai ga mutum zuwa gidan aljanna. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya a gare sa, majibinci ga muminai gaba ɗaya. Ina shaidawa lalle Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawa ne na Allah kuma jakada ne nasa, aikakke zuwa gare mu, mafi alkhairin wanda ya cancanta mu koyi da shi a duniya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa, taurari a gurin nuna hanya ta shirya. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmai, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu yabe sa godiya mai ɗimbin yawa akan wata irin ni'ima da ya yi a gare mu. Wannan wata irin ni'ima ce? Ita ce ni'imar da babu irin ta a duk duniya, tana saman kowace ni'ima, kasantuwar mu musulmai. In dai mutum ya zama musulmi, to babu wata kyauta da wata ni'ima da Allah ya yi masa sama da musulunci. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya zaɓe mu muka zama ɗaya daga cikin 'ya'ya na musulunci a wannan bagire na duniya. Na rantsuwa da Allah wanda babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, babu wata ni'ima da Allah zai ma ɗan adam fiye da ni'imar da ya yi masa ta musulunci. Babu ni'ima sama da ita mafi daraja, mafi ɗaukaka. Bayan ita sai kuma ni'ima ta koyi da bibiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, da barranta daga dukkanin nau'o'i na kafirci da kuma yin shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin dai babu tsira ga mutum musulmi har abada a ranar tashin alkiyama in dai ba ya kasance ya je ma Allah da zuciya tsabtatacciya wacce ba ta ɗauke da shirka da son kafirai a cikin zuciyarsa. Ya ku bayin Allah, sai mutum ya zo da musulunci, wanda ma'anar musulunci shine miƙa wuya ga Allah da kaɗaita shi da yin ɗa'a da biyayya ga ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bin sa sau da ƙafa a dukkanin cikin al'amuran rayuwar ɗan adam. Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya yi wani addini a nan duniya koma bayan musulunci, to ya sani a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa masa wannan addini ba, kuma shi yana cikin 'yan asara, asararrun mutane a ranar tashin alkiyama a gaban Allah. Ya ku 'yan uwa musulmai, bayan wannan ni'ima ta musulunci, ni'ima ta biyu ita ce topic namu, ita ce ainihin babban ni'ima bayan musulunci, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin ainihin harkokin rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan ni'ima keɓantacciya ce a cikin musulunci da Allah ya keɓance ta a gare mu. Kuma bayan da za a yi musulmai su samu tsira a duniya da lahira, su kuɓuta kuma a ranar lahira daga ainihin azaba ta wuta, matuƙar dai ba su kasance sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a cikin harakokin rayuwarsu ta duniya gaba ɗaya da kuma a ainihin addininsu. Sai sun yi riko da ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun cije ta da turamen haƙoransu, kamar yadda ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya musu cewa addu alaiha bin nawajiz. Wannan ni'ima, ya ku bayin Allah, ni'ima ce ta bin tafarki, ta fin tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba ana nufin in an ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ana nufin sauran sunnoni ba na mustahabbi, yin aswaki ko tsayi da gemu. A'a, a nan gurin in an ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana nufin tafarkinsa, bin tsarinsa ko koyansa a cikin dukkanin al'amuran rayuwa, a wurin aiki na mutum da aƙidarsa sai ta zama irin aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ibadarsa sai ta kasance yana yin ibada irin yadda ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yi. Wannan aiki sai ya kasance, shin magana ce, sai ya kasance yana yin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama a aikace ne shi ma sai ya kasance yana yin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ibn Rajab, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa magabatan mutum can da sun kasance suna Ambaton sunna, idan an ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ana nufin dukkanin abin da ya haɗe rayuwar musulmi gaba ɗayanta, su yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi. Kuma wannan an samo wannan zancen daga ainihin babban tabi'in nan Hassanul Basari, da shi da Imamul Auza'i da kuma Fidailu ibn ainihin Iyad. Waɗannan mutane Allah ya musu rahama. Ya ku bayin Allah, ga kaɗan daga cikin nassoshi da suka zo waɗanda suke ma musulmai nuni da zaburar da su da kwaɗaitar da su akan bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan tafarki shi yake bayyana daraja ta mutum musulmi tun a duniya, balantana in an zo an gama an tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki a Ƙur'ani yana gaya mana cewa rahamarsa ta yalwace, ta haɗe dukkanin komai a duniya. Kowa albarkacin rahamar Allah yake ci, ko musulmi ne ko shi kafiri ne, yana cikin albarkan Allah ne subhanahu wata'ala. Domin ko ruwa Allah subhanahu wata'ala ya zubar da su, to kowa zai sha wannan ni'ima, kowa zai amfana da rahamar Allah. Amma kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawali ya ce fasa'aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zaka. Amma a ranar tashin alkiyama wannan rahama ta Allah subhanahu wata'ala za ta keɓanta ne kaɗai ga waɗanda suka ji tsoron Allah, suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka cire zakka daga cikin dukiyoyinsu, sannan kuma suka yi imani da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ba su kafirce masa ba. Su ne kadai za su samu rahamar Allah a ranar tashin alkiyama. Su wane ne waɗannan? Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi, hadha huwa al-muhajir shahid. Su ne waɗanda suke bin annabin nan da Allah subhanahu wata'ala ya turo a matsayin rasulu, manzo, sannan kuma annabi ne wanda yake al'ummi, wanda baya karatu kuma baya rubutu, amma ya zo da abin da ya gagari duk duniya. Ya zo da Alƙur'ani tare da baya rubutu baya karatu, wanda ya gagari duk duniya a ce su zo da koda aya ɗaya ne irin Alƙur'ani da balaga da fasaha, sun kasa. Wannan annabi, waɗanda suka bi shi a duniya su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya alƙawali za su shiga cikin rahamarsa a ranar tashin alkiyama. Ina ga waɗanda kuma suke aibanta shi, waɗanda ma suka yadda da shi ba su bi shi ba, ba su bi tafarkinsu ba, Allah subhanahu wata'ala ya cire su daga samun rahamarsa. Ina ga kuma waɗanda suke ainihin aibata shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe shine asalin komai. Biyayya gare sa da da'a shine zai sa ka samu rahama, shi zai sa ka samu tsira. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka bi shi a cikin kuma ahlul kitab, Yahudu da Nasara, sun tarar da sunansa da siffofinsa da alamominsa a cikin Attaura, yana rubuce tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi a cikin Injila ta Kiristoci tun kafin zuwansa, sun ji labarinsa, sun san siffofinsa. Kuma yana umarnin mutane da ainihin alkhairi, su aikata alkhairi. Annabi ne wanda ya zo da alkhairi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana hana mutane dukkanin abin da ake kyamata, wanda hankali na gari yake kyamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana al'umma aikata shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tarar da Yahudu da Nasara suna cikin ainihin wasu dokoki waɗanda suke da wahala. Sai Allah subhanahu wata'ala dalilinsa ya sauƙaƙe musu wannan, ya halatta musu ababe masu daɗi, ya haramta musu duk abin da in sun ci shi zai cutar da su a rayuwarsu. Sannan ya sauke musu alƙawullan da suka ɗoka a cikin Attaura cewa za su yi aiki da Attaura, wai ɗau anhum israhum. Sannan wal aglal allati kanat alaihim, takalif da waɗansu dokoki masu nauyi a kansu, wanda da su a dokarsu idan mutum fitsari ko ta najasa ta taba ainihin kayansa, ko da yau ya ɗinka shi, to sai dai ya kankare, sai dai ya samu ya yanke wannan gurin ya zubar, amma ruwa ba zai tsarkake shi ba. Sai dai ya kankare in a jikinsa ne da reza ko da wani abu. Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin waɗannan ababe masu nauyi Allah subhanahu wataala ya sauke musu su dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka wannan annabin Fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa azzaruhu, suka taimake shi, wa azzaruhu wa azzamuhu, ai suka girmama shi. Allah ta'ala ya ce wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk waɗanda suka bi shi, suka girmama shi, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi, suka taimaki addininsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken nan, shine Alqur'ani, wanda aka saukar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce a ranar tashi alkiyama, ula'ika humul muflihu, waɗannan su ne waɗanda za su samu tsira, waɗannan su kaɗai ne ba 'yan asara ba, waɗannan su kaɗai ne waɗanda za su kuɓuta, su ne nagari. Ka kasance tare da su, kar ka ji abun kunya ne kasantuwa tare da su. Kana yin Allah wadai da su, amma ba ka yin Allah wadai a lokacin da ake kashe su, a lokacin da ake wulaƙanta su, ba za ka iya kai Allah wadai ba. Ka manta kuma manzonka sallallahu alaihi wasallama da aka umarce ka da ka bi shi, abin da yake gaya maka cewa yake yi: innal muslimuna masalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu al'udu tada'a sa'il jasadi bis-sahri wal huma. Yace misalin musulmai, misalin mumunai, misalin mutane musulmi kamar misalin gangan jiki ɗaya ne a wurin ƙaunarsu da juna, a wurin son junansu, a wurin tausayinsu da 'yan uwansu. Kaman jikin mutum ne, gangan jiki ƙwara ɗaya, idan gaba ɗaya a cikin jikin mutum, misali ɗan kankare ya same sa, hannunsa ɗan yatsansa na ciwo, to zai kwana babu bacci, zazzaɓi zai rufe jikin gaba ɗaya. Amma ɗan yatsa ne kaɗai ya samu ciwo, ɗan yatsa ne kaɗai bai da lafiya, amma duka jikin ya waye gari bai da lafiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya buga misali, sai ya gaya maka cewa to misalin mumine kamar misalin wannan ne, misalin musulmi kamar misalin mutumin da yake da ciwon ɗan yatsa ne misali a jikinsa, ya kwana duka jiki ya zama da zazzaɓi, kuma sannan ya kasance bai samu bacci ba. Haka ne idan an taɓa ɗan uwanka, ko da a Falastinu ne, in kana musulmi dole ka ji baƙin ciki, dole ka fito ka nuna damuwarka, ka yi Allah wadai. Shine addini. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Balantana a nan bara mutanen masu fitsari a tsaye, waɗanda ba san Allah da manzansa ba a rayuwar duniya ma, ba san gabas ba san yamma ba, amma suna su daidai ne. Jinin musulmi shine fi kowane jini arha a Najeriya. Arhasa dima huwa dima'il musulmi. Mafi arha, mafi sauƙin jini a Najeriya shine jinin musulmi. Gwara ka kashe kiyashi zaka zauna lafiya. Gwara ka kashe, gwara kisan kiyashi ya fi wahala, ya fi tashin hankali, ba za ka kwana lafiya ba akan ka kashe musulmi a Najeriya. Kaman ka ce ba musulmai a ƙasar, kaman ka ce ba musulmai ba ne masu madafan iko a ƙasar. Ko kafiran ne kuke jin tsoro? Allah ta'ala ce a takshawnahu wallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin. Ko kuna so su yarda da ku ne? Ba su taɓa yarda da ku ba. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da Allah ne, ku nemi yarda Allah, ku nemi yardan manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yake gaya mana cewa musulmai ƙaunarsu da junansu kaman gangan jiki ɗaya ne. In dan gaba ɗaya ba ta da lafiya, duka gangan jikin ba ta da lafiya. Da haka ya ku bayin Allah, na ta'assa wa min al'asaf, muna jin zafi, muna jin ciwo yanda ake muna nan da can wulaƙanci da ɗauki ɗaya ɗaya, kisa na wulaƙanci, kuma shugabanni ba sa magana. Amma idan muka kashe kaza a ɓangaren musulmai, to kai ka ce an tashi Najeriya ne. Allah karfa mu asiri. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wata'ala abin da yake cewa shine wattabi'uhu, in kuna so ku samu tsira. A suratul Araf Allah ya ce ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kar ku bi kowa, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tahtadun. In dai kun bi shi za ku samu shiriya, in kun bi shi za ku samu tsira, shine cin nasara. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine bin tafarkinsa, son sa da ƙaunarsa, ka nuna ka bi irin nasa in kana so ka zauna lafiya. Allah ta'ala ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." In dai da gaske ne kuna son Allah, sai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kun kasance irin nasa ne kuke yi. In dai kuna son ku gwanye lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya ce sai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kun bi shi, kuka yi da'a da biyayya a gare shi, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wata'ala zai so ku, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma Allah subhanahu wata'ala zai gafarta muku zunubanku. Da haka ya ku bayin Allah, alamar son musulmi kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine a ga kana yin irin aiki nasa, a ga kana kokkoyo da shi, a ga shi kake bi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah subhanahu wata'ala yana cewa mafi kyan wanda ya kamata ku sa a gaba ku dinga irin nashi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ba ga kowa ba ne, liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, wanda yake so ya haɗu da Allah salim alim, lafiya kalau, to kar ya saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa suratul Ahzab. Ya ku bayin Allah, lalle mu sani, Ibnu Kasir a ƙarƙashin wannan aya yake cewa wannan aya ta nuna, aya ce da take nuna asali da tushe da ginshiki na riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa idan mutum yana so ya samu tsira. Domin Allah ta'ala yana cewa waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi taka tsantsaya, su yi hattara, an tusibahum fitina, fitina tana dab da data riske su. Ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kafirai sun kawo musu farmaki a Madina a Uhudu. Shi yake jagorancin yaƙi, ya ba da umarni aka saba, amma yaƙi ya karye mu musulmai. Har abin da ya faru ya faru, har aka yi masa rotsi, har aka zubar masa jini dalilin saba ma umarninsa. To ya kake ganin tsammani na ko in kula da 'yan uwanmu musulmai? Saba ma umarnin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Mu hattara, fitina za ta iya samun mu, inji Allah subhanahu wataala, ko kuma azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. In dai kana musulmi, ba za ka iya kai Allah wadai ba, ba za ka iya ka nuna bakin cikin ka ba da damuwarka, to ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka saba ma addininka. Domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa yayi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk wanda ya ga munkari, abin ki, don Allah in tambaye ku, akwai ta'addanci, akwai munkari da ya kai kashe mace? Mace ko a yaƙi musulunci ya sa doka ba a kashe mace in ba makami ta ɗauko za ta kashe ka ba. Dokar musulmai da ya kai ta'addanci kashe mace da ciki da 'ya'ya huɗu haka kawai, wai me laifinsu? Illa an ya ƙulu rabbuna Allah. Kawai shine matsala. Dan sun ce su Allah za su bauta, addininsu shine musulunci, shine laifi. Ba su zagi kowa ba, ba su zubar da garin kowa ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ya ku shugabanni, duk wanda ya ga wani abin ki daga cikin ku ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisani. In baka iya ka canza, ka yi magana mana. Magana ma za ka kasa? Magana ma ba za ka iya yi ba. Fa in lam yastati fa bi qalbi. Ire-iren mu masu rauni wanda babu yanda za mu yi, to in mun gani don mu yi bakin ciki, zuciya ta samu damuwa. To bari ku ji abin da Manzon Sallama ya faɗa a level na ƙarshe. Sai ce wannan ka ji damuwar a ranka, ka samu bakin ciki akan haka, zalika adaful imani, shine mafi raunin imani. Walaysa min wara'i zalika hardali habbatin min imani. Bayan wannan kuma, in baka iya samun bakin ciki da damuwa, bayan shi baka da imani ko misqala zarra, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alqalbu yahzin wal aina tadma. Zukatanmu suna damuwa, idanunmu na kwararowa da hawaye. Ba daidai ba ne a tsawata. Ya ku bayin Allah, lallai mu sani Allah subhanahu wata'ala Ya nuna muna cewa kenan rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da rashin bin tafarkinsa da riƙe sa yana jayo ma musulmai kaskanci da wulakanci a rayuwar duniya. Kuma ba za ka saurari kowa ba, ba za ka ji kowa ba, sai dai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda yayi irin abin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallama. Amma dukkanin wanda ya faɗi wata magana wacce ta dace da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so da abin da Allah yake so, sam'i wa ta'a, ku bi shi, ku yi biyayya. Amma dukkanin wanda maganarsa ta saba, famardudun ala qa'ili, ana maida masa maganarsa ka'inan man kana, ko shi waye. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo muku da shi, ku riƙe shi, ku riƙe shi sosai, za ku kai ga tsira. Wa ma nahakum anhu fantahu. Dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hane ku da gare shi, ku hannu, ko da zukatanku suna son shi, ku bar shi, shine tsira a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya gayi wannan aya tana cikin suratul Hashr, kuma tunatarwa ne gare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a hadisin Amr bin al-As da ya ruwaito, Abdullahi dan Amr dan As yana cewa ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, na ji shi da kunnaina yana cewa la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi, har sai son ransa, son zuciyarsa yana bin abin da na zo da shi, sannan ne imanin ɗayan ku zai cika. In dai son ranka yana saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi, to imaninka bai cika ba, kuma imanin yana da rauni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma duk aikin da za ka yi, hadisi ingantacce da sai da Aisha ta ruwaito mana, duk aikin da za ka yi, ko da zai taɓo ƙasa, ko da zai taɓo sama, afuwan, wallahi ba zai samu karɓuwa ba sai ya samu sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine al-ikhlasu lillah, ya zama kayi don Allah ba don kowa ba, har zuciya. Na biyu, wal mutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, sai kayi irin na manzon Allah, sannan ayyukan ga su karbu. Ko sallah kayi, kaga don Allah ka tsaya kana sallah, idan sallan nan baka yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba, wallahi sallah ka ba karɓaɓɓiya bace. Domin yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, sai kun yi sallah irin yadda ko ga ina yi, shine za ku samu kuɓuta. Shi yasa sai ta Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amila amalan annakira, duk wanda ya aikata wani aiki, komi kankantarsa komi girmansa, a matsayin ibada a musulunci, in dai aiki ne ka yi shi wanda laisa alaihi amruna, babu umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, fa huwa raddun, an mayar ma mutum, ba a so. Ashe bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne. Ashe shine zuciyarmu, ashe shine mu, ashe shine musulunci. Ce duk irin aikin da zaka yi a duniya, in dai babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da irin yadda yayi, to ko ka yi shi ya zama aikin banza, ko da don Allah kai. Domin Allah subhanahu wata'ala ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne dan ku koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi a gare ku wanda ya kamata ku bi ya zama madubinku shine annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka fa huwa raddun, an yarda masa shi, an mayar masa da shi. Wata rana ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana faɗa a hadisul Bukhari wanda Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito, yake cewa ma'aiki ya ce musu kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Al'umar sai ce kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al'umma na gaba ɗaya kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka yi shiru, su ce ya Rasulullah, waye kuwa zai ki shiga aljanna? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa, kuma ya kamata mu ji ansan da kyau. Yace man ata'ani dakhala aljanna. Du ka ji abin da ya faɗa, Duk wanda ya bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai shiga aljanna, ya shiga gidan aljanna. Past tense verb din, dakhala aljanna, ya gama. Amma wa man asani, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gabas, shi kuma yayi yamma, to faqad aba, wannan shine ya ki shiga aljanna da kansa. Allah ka tsare mu da saba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon sallama ya ce ina horonku, alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata gam da sunna halifofi na shiryayyun nan guda huɗu, Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhu arda. Tamassaku biha, ku yi koyi da ita, addu alaiha bin nawajiz, ku cije ta da turamen haƙora. Nawajiz malamai su samu saɓani, wasu ka ce wannan fiƙoƙi ne, wasu ka ce a turmin ne. To turamen haƙora idan ka kama abu ka riƙe shi da nan, za a yi jan duniyan nan bai cire ba. Amma in ka sa shi a nan, kai masa riƙon sakwai ya kashi, kamar yadda muke mu musulmi, kamar yadda muke mu musulunci, to komai za mu gani. Haka manzon Salma ya faɗa. Addinin mu sai mun riƙe shi da nan, sai mun cije sosai, saboda akwai barazana. So mun Salma ya ce man ya ishminkum fa sayara ikhtilafan kasiran. In dai kun yi rayuwa a duniyar nan, za ku ga ababen da ƙwaƙwalwa kuma ba ta ɗauka. Kwakwalwa ba ta ɗauka, hankali mai hankali, hankali mai hankali ma baya ɗauka. Salimul qalb. Kafirai ma waɗanda suka gane ya kamata sun yi Allah wadda da abin da ya faruwa a nan bura. Hankali ma baya ɗauka, zaka ga abin da hankalinka ba zai ɗauka ba. Sai manzon Salma ya ce ku riƙe, ku riƙe ainihin sunnata da sunnonin halifofi na shiryayyu guda huɗu waɗanda suke shiryarwa zuwa ga daidai. Kuma ka shaidin ku da fararun al'amura. A zo a ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga inda yayi, wani ya ce maka nan za a yi, in ka bi shi zaka halaka, domin akwai du'atun ala abwabu jahannam. Akwai wanda suke kiran mutane zuwa ga kofofin gidan wuta. Allah ka tsare mu. Ya ku bayin Allah, za mu buga misali saboda ƙarancin lokaci ya tafi, da waɗansu sahabbai guda biyu akan kokkoyo da riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haza Umar dan Khattab radiyallahu anhu wa arda. Umar dan Khattab ya je yana tawafi a cikin Ka'aba al-musharrafa mai daraja, yana zagaye Ka'aba, ya zo gurin Hajar al-Aswad ya sumbance sa. Jama'a na kallon Umar a matsayinsa na Amirul Muminin, sai ya tsaya ya ce, ya kai dutse, dutse kake, ba ka iya cutarwa kuma ba ka iya amfanawa da komai. Wallahi da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sumbance ka ba, ba zan sumbance ka ba har abada. Wannan na nuna tsananin koyinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ce da ba dan na ga ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya sumbance ka ba, da ko kula ka ba zan yi ba. Kenan ku gane duk abin da kuka ga muna yi a ibada, daga ina muka samo? Daga manzon Allah. Kuma in ba mu samo daga wurin shi ba, aikin komin kyansa ruguzajje ne, bai da amfani a gurin Allah. Dan haka ne aka turo shi. Ɗan saƙo ne, shine ar-rasul, ɗan saƙo. Abin da ya zo da shi leta ce, risala ce ya kawo muna mu musulmai. Kuma Allah ya rantse sai ya tambayi mu saƙon. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka ba su saƙo a kawo manzanni, Allah zai tambayi sun kawo mana daidai. Sannan mu ma za a tambaye mu da aka kawo mana me muka yi, mun riƙe da hannu biyu ko mun yi wulaƙanci da shi ko mun zubar da shi. Wannan ansa da ni da kai ba ma iya ba da ita a yanzu, amma za mu ba da ita a gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Misalin mu na biyu na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ingantacce, wata ranar yana zaune, Abdullahi dan Abbas ya rawaito wannan hadisin, ya ce sai ya ga wani daga cikin sahabbai ya sanya zobe na zinari a jikin hannunsa. Ka san a doka ta musulunci, mazaje na musulmai doka ne su yi kwalliya da ado da zinari, amma mata ya halasta su sanya zobe da warwaro da waye duka na zinari. Amma musulmi ya sanya zinari a jikinsa ko agogonsa ko zobensa, wannan haramun ne qat'iyyan. Manzon Salma ya ce nasu ne a nan duniya, naku ne a gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Sai manzon Salma ya gan shi da zobe na zinari a jikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bincike shi, ya bincike shi da ƙarfi daga jikinsa, kuma da ya karɓa sai wurgi da shi. Sai ce yanzu ɗayan ku zai yi ganganci Ya ɗauko garwashi roshi na wutar jahannam ya sanya a hannunsa, ce wuta ce a hannunka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da shi. Bayan ma'aiki tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya wuce, sai aka samu waɗansu waɗanda a zukatansu ma ba suna nufin wani abu ba mara kyau, ce masu suka yi, ai kaga zinari ce, gwal yana da daraja a idan mu a yanzu ko bai da? To gwal ne, ka ɗauke shi ka je ka yi amfani da shi, ka siyar za ka amfana da kuɗin ko ka yi wani abu da shi. Ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, na rantse da Allah, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fincike shi daga hannuna ya wurgi da shi, har abada ba zan ɗauke sa ba. Duk wanda yake so daga cikin ku ya ɗauka, ya ɗauka. Kaji yanda ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji yanda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji yanda inda addini yake fitowa, kaji yanda asali inda ake yi. Ya ku bayin Allah, wanda ba su bi Allah da manzansa ba suna cikin asara. Allah ta'ala na cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Akwai ranar tashin alkiyama wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya daga hannunsa dan yatsansa a baki ya ganza masa cizo, yana jin takaici, ya ce ya laitani, kai cona, ina dai ma na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ban bi su wani ba, na bi shi ya fitar da ni daga tafarki. Daman shaidan ya kasance mai tabar da dan adam. Waɗanda kuma kabbi koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka bi su sai sun yi tsinuwa a gaban Allah akan su a ranar tashin alƙiyama. Yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasul, suna cewa kai can mu da Allah da manzansa da nashi muka bi. Ce ya Allah, matsalar da ta same mu a yau a kiyama, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Mun bi shugabanninmu ne da jagororinmu kuma akan bata, sai suka batar da mu daga tafarki. Ya ku bayan Allah, inna Allah ya amuru, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik lana fi baladina hadha Nigeria wa fi sa'ir biladil muslimin. Allahumma ansurna wansur man nasarana wa nasara al-islam wal muslimin wa nasara al-islam wal muslimin wa khazul man khazalana wa khazala al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muslimin fi kulli makan. Allahumma rabbana kullu man aradana wa arada dinana bikaidin wa su, Allahumma ij'al kaidahu fi nahari.